Masu kallon mu da sauraron mu na wannan tasha mai albarka ta Farin Wata, kamar yadda muke kawo muku wannan wasanni na abin da ya shahi rayuwar Malam Bahaushe a wannan ƙofar gidan mai unguwa Durguto, game da Sarkin Dawa Abu Makamanna Amana Abu Karansi. Za ku ji ɗan takaitaccen bayani daga bakin shi. Sarki, za mu so mu ji sunanka da inda masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abu Makamanna, ina cikin jihar Katsina kuma, amma ina riƙon ƙaramar hukumar Kaita, lokacin gama garin Sarkin Sallabawa Alhaji Abdulkarimu. Kuma yanzu Allah ya masa cikawa, sai aka ba mu ɗanai Alhaji Yazidu, shine sabon sarki a nan nake.
To Sarki Abu Makamanna, a cikin kirarin da ya gabata wanda aka kama masu kallo, na ji kana cewa Alhaji Isa yana lahira, amma yanzu kana kishin abinka. Shin wai za mu so mu ji waye wannan Alhaji Isa?
Kai, Alhaji Isa, Isa na Zoza kenan. Shi Alhaji Isa na Zoza mutumin Ƙaraye ne, amma ba cikin Ƙaraye ba. Akwai wani gari ana ce garin Kurugu, dan nan ne. Yaron tsoho na Mari ne. Faɗace-faɗace na wancan ƙarnin da suka wuce shi yasa ya taso ya dawo Malumfashi. Allah ya zama shi nan. Da Allah ya zama shi nan, mutum ne mai haƙuri da amana da hankali. Ya zauna ya riƙe jagorancin harkar farauta, tunda mu da ba mu iya ɗaukar gora ba mu riƙe mai takarabke a jikinmu muke kawo a sassara. In mun ga ta ɓace, gobe mu koma sai tsayin mu sai ba ku gyara ba, bari a ƙara muku magani a gyara mu wallahi.
Gaskiya ne.
Kuma gobe mu dawo. To shi Alhaji Isan nan yana zowa, Alhaji kan Mamman Nasir Galadima marigayi, Galadiman Katsina Hakim Malumfashi, shi ke tahowa da Alhaji Isa. Akwai Alhaji Isa, akwai Sale mai jajaye, akwai Sale na Dodo, akwai Musa Tsurai, akwai Adan ta Sallah, akwai shugaba Abdulkadir, akwai shugaba Yakuba na ɗan Tige, akwai Sarki Mani, akwai Haruna na Tata, akwai wani mutum ana ce mai Haruna na Roki Barde yake, ya rasu, sarkin aska ne, ka gane ko? Kana akwai Alhaji Mamman Taza, akwai Sarki Haladu Kabo Mangada, ka gane ko? Sai akwai marigayi Lawan Ɗan Didi. Sai ya riƙa zauwa nan. Idan ya zo, mu kuma abokan sin nan shine ya kawo mama harka ta riƙe gora da ice a kama rafke-rafke. Matsiyaci ne kuma da adda yake faɗa. To shi Isa ya yarda da shi. Ni ɗan ƙauye ne, ga su gwagwana. Sai Alhaji Isa in ya zo sai ya ɗauki abokan sai ta bar shi. Shi kuma Abu da ya dawo sai ya nemi gwagwa. Dama ana tare, ni kuma ina ɗan zuwa daga karkara, ƙasa ma nake ta wasan nan ƙasa wallahi. In ta cikin wata guda sai in kashe wando 10. Kaga su nan suke aikin jakai su gwagwa a haɗa sai man wando wallahi. Tsiya ta kirki gare ni, kaji.
To sarki, kamar yadda ka haɗi cikin kirarin ka dai, ka ce wai ku ba ku gudu a faɗa sai dai ku mutu nan. Zan so sarki yau mai kallo fashin baki kan wannan kalmar.
Yawa, abin da zaka na ce ma, mu wurin haɗa ba mu gudu sai dai mu mutu nan. To haka muke. Duk mafaraucin ƙasar nan, ko ma wane ne shi, in ya ce ya taɓa bin mu da gudu yana a tare a kashe ka, ce da shi da gizo uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ƙarya yake mu.
To Sarki Makamanna, a gulguje kusan ko in ce abu na ƙarshe, akwai abin da muka so a yi saboda ita wannan tasha ta taso daga Abuja ne ta zo ɗaukar wannan wasa. Mun so a ce kamar yadda kuke uwayen wannan wuri, an ɗan gwada wasu abubuwa na al'adu wanda zai nuna cewa Malam Bahaushe har yanzu yana nan kamar yadda aka san shi, kamar yadda aka san muna da al'adunmu na Hausawa. To mun so a ce an gwada wani abu, amma kuma gashi ba a bari ba. To abu na ƙarshe ko na biyun ƙarshe, dan akwai wata bara da zan yi ƙwara guda, amma abu na ƙarshe zan so ka ɗan yi faɗakarwa ga mutanenmu, abokanmu da ƙannenmu, haɗa mayayyen namu wanda hankali bai zo masu ba akan faɗace-faɗace, kuma menene ƙaura, menene ɗan farauta, saboda ana kallon ɗan farauta kamar ƙaura.
Gaskiya ne.
Akwai masu zuwa su tara mutane su anshe masu wayoyi su buga masu, ana kallon su 'yan farauta. Zan so ko cikin 'yan seconds ne ka ɗan yi ma masu kallo bayani yadda za su gane ɗan farauta daban, ƙaura kuma daban.
To assalamu alaikum. To bambancin mafarauci da ƙaura dai, farko amana. Na biyun shi san zama laya. Yanzu ga gwagwa nan, shi uban ƙauraye ma ne. Saboda duk inda wata tarzoma ta kama, a yanzu ga kame ake cikin unguwa unguwa. To ba shugabanni ya kamata su yi wannan kamun ba. Masu harkokin nan waɗanda suke zara wuƙa su lallaɓa soke wani su ƙwace waya, ai suna da shugabanni. Kuma kila abin hangen mu muna yi yasa suke yi, amma mu ba su biyo tafarkin da muka biyo ba. Mu muna bin shugabanni kuma muna bin manyan mu. Ko mun kankanta ka zama shugaba ga harkar farauta, mafaraucin kirki sai ma biyayya ba reni, ka fahimta?
To yanzu abin da ya kamata, wannan abin da ake da gwamnati sai ta kira kamar gwagwan nan, ka arena shi gaba da Allah ke ba da ta, kamar Burga, kamar Sama'ila Jirgu ga Bahago, ga su Tamulu Baushe, kamar su Dan Enugu, sai a kira su a cincinto, kamar su Malam Isu Tsoye, sai a cincinto su a yi abu na amana. Su ne mutane waɗanda suka san faɗa, suka san tashin hankali, amma ba magana wai a ta wurin farauta ba a gwada kuɗi ko a gwada a in dai an ce a yi maganin maciyaci, to maciyaci ake ɗauka ya maganin maciyaci, ka gane? Amma idan mai arziki ya ce zai maganin mara kunya, sai ya ci mutuncin shi, ya nemi suna da shi, ya wulaƙanta shi.
To Abu Makamanna, na ji kayi tuya ka manta da albasa, baka hidi mai gidana na gawo ba, mutum biyu, ɗaya dai ya rasu amma ɗaya nan koko shi yanzu yayi kuɗi ya aje kari.
Kamar Alhaji Bage, to ai kaga shi ma kamar ita Alhaji Bage dai an aka neme su aka sanya su ga harkokin na farauta, tunda suna cikin farauta, in suka ga abin ya gyaru dole su koma harkar farauta. Ai ganin mutanen banza sai shigo suke ganin sun samu kuɗi ba su abin. Amma yanzu da an gyara abin, kamar su Bagen, sai a jawo su da tsiya a ce kai, harkar nan ta sare sare, soke soke da ake cikin gari, mu ai an ce kun san harkar nan, to ba me yadda ba, ku dawo cikin harkar nan ku yi maganin marasa kunyan gari. Ni ina ƙauye, Gwagwa da Bage suna iya cewa ina maka manna, ni ko zan ce ina Kada, ina Yakuba Mojo, ina Buga Buga, ina Usain Ɗan Kyama, ina Nura na Hoge, duk za mu iya nemo su mu hito da su. Amma yanzu ka gani an zage mu, ga masara na tsada, ga halin rayuwa, shi a kira kai maganin wannan iska, kai gidanka baka gyara ba.
Sarki Abu Makamanna, abu na kusan ƙarshe, zan so da ni da Ogamin Tayar mai ɗaukar wannan hoto da kuma shi Abubakar Ahmad Ceza ko Bai da ni Sifa na garin Katsina Jamilun Kulu, zan so ka ba mu lokaci wata rana mu zo. Na ɗaya dai muna so ka nuna mu tsiya, za mu iske ka garin Kaita.
Akwai ta.
Abu na biyu, da ni da Ogamin tare da Abu Ceza, ko nan wurin kila an yanki mun tare da wuka bai hidi ba, kila an yanki Abu Ceza da wuka bai hidi ba. Shin anan ne wuka za ta ba kama mu ko mun je Kaita?
Ya ko daga nan idan ka ce bismillahi ka fakar rabi ka kamnya ka fi ka wace fata kafkafa ha ka kakimu kana min ka laka ki ta karkara ikara ikarkara ifi ka badin ya hakimu shak takati kalati laka kilaka ka faka ma baka kamnya ka fi ka kurbata hu ya hakimu kaukau baliki inni ka shita an ta kula farakata baina bani Isra'ila dandalin dalas dalas karhe dan uban shi ko ya dunkule ko ya kare wallahi.
To sarki, ni yanzu ga ɗan jarida, wannan karatu ya zan iya riƙe shi ko idan aske ka Kaita?
To ka kai tsiya ko yanzu inda in kana da ƙarfe kawo a gwada ma.
Kana cewa na kai ta ganyen gamji Wanda ba su haɗuwa gabas sai yamma.
Wallahi. Sai ya mutu ai mu.
To ya fashin bakin abu yake?
Yawa fashin bakin abu, kaga sarkin dawa nan shike jan mu. Ni ba a taɓa buge ni ba na faɗi ƙasa take take, babu shi mutumin, sai dai a saren kamar ice a daddaka.
Amma wani kirari da sarki yana zana cewa wuya a ɗanka ba sun daddaka sun banne, to ya abin yake?
Ɗan ka ba taron siyasa muka je, duka garin aka taso kaina wallahi. Ka gan su nan da na kira Gwagwa na ga mai za su kai sai wani ce a can na auro mata ka aje a kashe mutane garin a jawo aiki. Faɗa ne na siyasa, tun da Allah kawo sun sara su ma gaba ko ban dare su ce man kabarin shegen nan ne in ka gane ko.
Sarki, ka yi godiya ga tashar
Kuma da kace ji magani da kaji an ce wai wai, wallahi akwai.
Gaskiya ne.
Mu muna da shi.
Gaskiya ne.
Mu muna da shi. Yanzu kamar ga sara da Gwagwa nan, ga Yakuba nan. Yanzu nan Gwagwa in ya taho da kaya wanda za su kai darajar tiya 20 ga kai ne, kila duk taron nan ba wanda zai ɗaukan mai shi, mutum biyar wanda zai amsa ce sarki ka a kai ma in zai je kashe shinkafa ko in bakin tsoho madarsa ba mai kai mai. To ya za a baka magani sai ya gwada man kuɗi, ba kuɗi ba ne, yarda ce ta Allah. Kuma magani ina son dan Allah, ko gidan jarida ko gidan gwamnati ko wurin taron wasa ko gidan wa, dan Allah dan Annabi, in aka ce ana son a kawo kofi na cin competition, kowane sarkin dawa zo da mutane shi, Allah a gaya ma Gwagwa, Gwagwa ka taho da mutanen ka, za a je gayya ta cin competition.
To sarki Abu Makamanna, wannan kamar ka ba tashar Farin Wata goron gayya kenan in na fahimta.
Na ba ta Na ba ta goron gayya ta ishe na kai ta.
ta iske ya kai ta.
In dai magana ce ta tsiya, mu ne maciyata wallahi. Muna da ita, kuma kowa ke san a gwada mai ya biyo ta ƙarƙashin shugabanni magasa nan suna da Gwagwa.
To sarki, za mu yi magana da Gwagwa koda daga baya ne dan ka ba mu lokaci mu je mu same ka mu ga wannan al'adu na Bahaushe, a nuna cewa har yanzu dai Malam Bahaushe na nan a sunan shi na Malam Bahaushe.
Yadda da ake so a yi. Za mu iya Akwai yaƙi ba mu wata shi, amma in ana shiga irin wannan karnin na rayuwa, to ina kira ga gwamnati mai adalci, mai imani, Mai tausayawa. Kamar mutanen da suke sare-sare cikin gari suna soke-soke, rashin abin yi ne. Da za a taimake mu, mu ɗin nan a ba mu abin yi, a ce in kana da yaro 100 ka kawo yaro 50 wanda za a tattala mai, a tuba mai hanyar sana'a a baka. In aka bani duk yaron da na ba a bani da shi, idan ya bata da jiya wani abu na kuskure, a neme ni. Ni na san wa zan kawo. Wanda zai kawo ma gwamnati ci gaba zan kawo, ba wanda zai bata ba wallahi. Idan ka taimake ni da yawa, na taimaki mutane, to akwai inda da an ce kaza ake ka aji wuya a kira na makaman nan aka ce wuri kaza ana kaza, so wani an ce abin mu da wurin ka gobe a ƙara abin ba a ƙara yi. To amma ba abin yi, ga matsalolin rayuwa sun yi, ga yara an ba su suna ta tsaya bayar ba su koyo komai, sace sace ba su koyo komai, ba karatu, ba hanyar kasuwanci. To tun da an kuskure su wurin karatu, muna kira ga gwamnatin nan mai alfarma tun daga sama har ƙasa. Mu APC ne na amana, ko yaƙi APC za ta ebe mu, muna cikin jarumanta wallahi, a tafi da mu. To ni kiran da nake kenan, a taimake mu. Kuma mutanen nan muna kira ga shugabanninmu wa'anda bai dace da su hita ba, su haɗa ma mara kunya ya gaya masa maganganun da za su ɓata ma rai. Dan Allah dan Annabi ya bai hita, duk ƙasar nan ba wanda zai gagare mu. In dai an ce aiki za a yi na 'yan iska cikin gari ko, to ai akwai iyayen iska cikin gari, a neme su, a shiga lungu da sako a yi maganin wannan 'yan iska. Shugabanni muna neman alfarma gare su daina hita. Yaro ƙarami da ya ga shugaba ma ya ce ƙarya ne, sai ga ya yi nasara. To mu kun ba mu saka nan. Kuma kada mu zo wata rana a zagi shugabannin mu, mu buge mutum kan wannan abu, a waye gari kuma a ce mu ba kyauta ba. To muna kira ga shugabanni su taimaka dan Allah dan Annabi, 'yan iska na gari a sanya musu wasu wa'anda suke daidai da su, su yi maganin abin. Ba bugu ba zagi, a kama a ba hukuma. Idan mutum ya zara makami, an san dan ta'addan ne, dama shi ake nema. Abinda hukuma ke so a mai, sai a riƙe ta mashi.
Sarki, ka yi godiya ga wannan tasha mai albarka.
To wannan tasha To wannan tasha mai alfarma ta Farin Wata, ina godiya, muna godiya tun daga ni har Siraja Gwagwa, har Yakuba Mojo, har Dirguba Hago, ga mu ga Sule sai ga ta Mulu Baushe.
ɗaukar wannan biki.
Muna godiya wannan taro, wannan hidima, Ubangiji Allah mata albarka, Allah ya sa an yi asa'a, Allah ya kawo rufa asiri ga lamarin. Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ji kan magabatanmu da suka fake. Kuma na manta ban yi gaisuwa ga Alhaji Umar na Kaliba. Ka san kana ji ina kirari in ce ni ka da karen janare, to kada wani ya janare, ni duk duniya ban da janare sai Alhaji Umaru. Kaji shine mafaraucin mu, dan Katsina mai amana, mai kishin mu, mai taimakon mu, wanda bai da rowa tambaya kamata ni abu maka mana ni ma ba. To ai ina da rowa.
Za mu tare, zaka ba mu maganin ƙarhe.
Ai rishin biyayya ke maganin ƙarfe.
Ai, mu za mu biyayya, eh.
Ko yanzu na baka maganin ƙarfe.
Ai ba ni iya riƙewa, sarki. Ina ɗan jarida, zan riƙe wannan addu'a mai tsawo.
To ai na baka.
Sarki, ni dai zan iske ka gida da ni.
To maganin ƙarfe, duk wanda ke nan na bashi maganin ƙarfe. Laƙar ja aku ƙafa bakwai, a sami 'ya'yan ɗinɗu da sauƙi ka gasar ko kanan ba ta na bari na zamani ya ɓaci, a daka su, a rubuta laƙar ja kuma kafa bakwai bakwai kwana 7, ana bar da garin basa rubutun. 'Ya'yan ɗinɗu da limshe sauƙi ka gasar ko kana a zuba, a wanke, kwana 7 ana sha. In ana sa a yi tsiya ta kirki, a samu tabar makaba tsohuwa a daka, a hada da ita, a riƙa zubawa ana wanka, amma ba a tsarki. In so ake a samu sauƙi, a rubuta kafa bakwai, a zuba wannan abun guda biyu. Amma in so ake a yi tsiya ta gidi, a samu tsohuwar tabar kaba a ƙone, a hada toka a zuba ta wuri na bada.
Sarki, maganin waɗansu sarakai.
Kamar wannan duniya kamar teku nake ne, inda ya tsiya ce wuri.
Sarki, maganin waɗansu sarakai. To muna godiya. Muna godiya, sarki.